Al'amin da Gash kashi na 13. Alhaji Dan Asabe ya ce, to Allah ya samu a daishinku, don wallahi ina son na shigo sahunku. Duk da dai kai yanzu na uku zaka ƙaro, ni ko ɗayar ma na samu na ƙara mana. Dadin Al'amin ya ce, sai ka fara cire tsoron Hajiya a ranka. Alhaji Dan Asabe ya ce, insha Allah zan yi ƙoƙarin ganin na gyara gidana sosai kafin na yi tunanin ƙarin aure. Dadin Al'amin ya ce, abin da ya kamata kenan, dan a yanzu kai ya ka kai wata dan yanzu a yanzu ka kai wata gidan nan zaka sha wahala sosai, dan zaka ga ana mata wani abun da ya kamata ka yi magana akai kuma ba za ka iya ba. Alhaji Dan Asabe ya yi shiru yana tunanin maganar abokin shi, sannan ya ce, gaskiya ne. Rana ba ta ƙarya. Gobe ɗaurin auren anti da daɗi. Anti tana zaune ita da ƙawarta Zainaba. Mamar Rahama ta ce, kai amma gaskiya antin Maryam ki gode wa Allah. Ki ga fa kayan da muka siyo, amma duk da hakan Alhaji naki wai bai mishi ba. Zai ƙara miki wasu. Anti ta yi murmushi ta ce, Zainaba ni wallahi har rasa abin bakin magana nake yi ma al'amarin Alhaji yana bani tsoro wallahi, kamar bai san ciwon kuɗi ba. Zainaba ta ce, Maryam kenan. Ai a kuɗi irin na bawan Allah nan dan ya miki wannan ba komai ba ne, akwai su ne. Nan ta fara lissafa mata iya abin da ta ji ana cewa ya mallaka. Anti ta ce, ai ba wannan ne damuwata ba. Ya mutanen gidan shi za su karɓe ni? Wannan shine matsalata, kin san fa bana son tashin hankali saboda ban iya ba. Zainab ta ce, a ina za ku haɗu ballantana su tanka miki? Ai bambancin mai kuɗi da talaka kenan, a gida ɗaya ake amma sai ki shekara baki ga kishiyarki ba tunda kowacce tana da ɓangaren ta, sai kun ga damar haɗuwa. Anti ta ce, ni dai ki taya ni addu'a don Allah. Mamar Rahama ta ce, insha Allah kullum ina cikin taya ki da addu'a, kar ki damu. Allah ya tsare ki da sharrin maƙiya. Ki ga fa dalilin ki yadda aka gyara gidan nan a cikin sati 2. Ai ba abin da za mu ce da ke sai addu'a, ke ɗin alkhairi ce a gare mu. Gidan ma yanzu ya zama mallakar mu. Allah dai ya biya, mun gode. Anti ta ce, haba Mamar Rahama, ai mun zama ɗaya. Godiyar ta isa haka. Suna cikin maganar su Maryam da Rahama suka shigo. Maryam ta raka Rahama kitso, ita kuma Maryam kanta baya kitsuwa ne, baya kitsuwa ma saboda yawansa, dama kuma ba ƙaunar kitso bace. Maryam ta gaida Mamar Rahama kafin a gaida anti ta faɗa a jikinta tana faɗin, wash antina na gaji. Rahama ta ce, dan Allah ɗaga ta, kar ki karya mana uwa. Maryam ta murmushi ta ce, ai wallahi idan zan zauna ban zauna a jikin anti ba bana jin daɗi, sai na ji kamar faɗuwa zan yi. Rahama ta ce, ai wallahi baki isa ba, katuwa da ke ki karya ta ta janyo Maryam daga cikin anti. Anti ta yi murmushi ta ce, na gode miki Rahama da baki ja ta ba a haka za ta gajiyar da ni nima. Ita ma ta kwaso gajiya ta raba min mu raba tare. Suka yi dariya. Mamar Rahama abin ya burge ta matuƙa, dan idan anti da Maryam suna wasa ba za ka taɓa ɗauka uwa da ƴa ba ce, za ka ɗauka irin ya da ƙanwarta ne. Maryam ta ce, anti ki ban aron wayar ki dan Allah. Anti ta ce, ɗauka ku fita magana muke yi. Ta ɗauki wayar suka koma ɗakin su Rahama suka zauna. Rahama ta yi shiru tana kallon Maryam. Maryam ta ce, ya aka yi ne Rahama irin wannan kallo haka? Rahama ta ce, wallahi Maryam idan na tuna wai gobe za ku bar gidan nan bana jin daɗi wallahi, na saba da ke sosai. Maryam ta ce, haba Rahama, ai zan baki numban ɗin antina, ni ma ki ban na mamanki, zan dinga kiran ki muna gaisawa. Rahama ta ce, duk da haka ba kamar yadda muke tare ba. Maryam ta ce, haka ne, ni ma fa Rahama na damu da rashin ki da zan yi, saboda zamana da ke na gane ke mai amana ce, kina da kirki sosai. Rahama ta yi murmushi ta ce, ai duk zaman da muke a wurin ki na koya Maryam, kin ga kuwa ai dole ne rashin ƙawa ta gari ko? Suka yi murmushi gaba ɗayan su. Rahama ta ce, waye na sani ko sai bikin ki zan sake ganin ki. Maganar ma ta bawa Maryam dariya ta ce, aure kuma ni Maryam? Bana fatan yanzu, sai na cika burina a duniya da yardan Allah. Ina so na zama babbar lawyer mai faɗa a ji a duniya kafin na yi aure. Rahama ta ce, Allah ya cika miki burinki baristan Maryam. Maryam ta murmushi ta ce, kai ƙawata har kin faranta min rai wallahi. Allah ya karɓi addu'arki. Washe gari ɗaurin aure garin mararrabar Abuja ya cika makil da jama'a dam kuma manyan mutane masu faɗa aji a ƙasar. Ya kama shugaban ƙasa, mataimakinsa, mai martaba sarkin Kano, ƙanin daɗi da sauransu sarakunan da 'yan majalisai. Kai ranar garin mararraba makil yake da jama'a. Jama'ar Annabi ta ko ina ka zaga 'yan sanda ne da sojoji ko ina an baza su. An taru.
A katafaren ƙofar gidan mai gari wanda Dadi ya sa aka gama komai kafin ranar yau. Mai gari ganin jama'ar da ke cikin garin shi, duk wani babban a cikin Najeriya to yana wannan wajen. Sai kawai ya fashe da kukan farin ciki. Da ƙyar aka bashi haƙuri ya ce wannan yarinya alkhairi ce a gare ni, Allah ya mata albarka. Kowa ya ce amin. A nan aka ɗaura auren Dadi da amaryarsa. Da gashi yana daga cikin mota ya ki fitowa, su Zaya sun yi sun yi, ya ce shi ba zai fito ba, tunda yake a rayuwarsa bai taɓa taka kazamin gari irin wannan ba. Faisal ya ce ai shikenan ɗan iska, sai ka yi ta yi, mu mun shiga. Suka shiga abinsu. Da gashi kuwa kawai ya ji ana sanarwa an ɗaura auren Alhaji Su'ad Babangida da amaryarsa Maryam Ahmad Gwaza. Da gash ya keɓe baki ya ce kai Daɗi ma akwai rigima, ya ci gaba da danna wayar shi abin shi. Har mutane suka fito aka shiga gaisawa da juna. Da gashi ya ce to malamai ai sai ku zo mu tafi ko? Faisal ya ce a'a ba za mu je ba, mu ga antin mu ba kenan. Ya yi tsaki ya ce wallahi zan tafi in bar ku, ka biyo su Daɗi. Faisal ya ce wa Zayad kaga ka zo mu je, dan iska sai ya tafi, gashi da mota ɗaya muka zo. Haka suka ɗauki hanya abinsu. Daɗi kam sai da ya sallami baƙinsu ya rage daga shi sai aminin Alhaji Dan Asabe, sai motan ɗaukar amarya, wato wata haɗaɗɗiyar limousine ce doguwa ta yi parking a gefe, dan tun da dare matan mai gari suka je suka ɗauko anti zuwa wajen su. Dadi ya sa a kira mishi amaryarsa. Anti ta fito cikin shiga ta alfarma, wata lifaya ce mai tsadar gaske. Kana ganin ta kasan ta haɗu iya haɗuwa don ta sha gyara sosai. Mamar Rahama ta ɗauko mai gyaran amare a cikin Abuja don ba su da matsalar kuɗi, Dadi ya wadata su da su sosai. Bayan kyau da anti ta yi har da wani yarinta ya ƙara bayyana a fuskarta. Ba za ka taɓa cewa ta ajiye kamar Maryam ba. Dadi ya buɗe mata gidan gaba ta shiga da kanta kafin ya zagayo zauna. Shi ma Alhaji Dan Asabe sun yi matuƙar burge shi, yana daga bayan motar ya ce ranki shi daɗe amarya, barka da warhaka. Anti ta yi ƙasa da kanta ta ce barka dai Alhaji. Nan suka gaisa ya sa musu albarka a auren su. Dadi ya ce mun gode sosai addu'arka abokina. Nan Dadi ya ce a'a ya na ganki ke kaɗai, ina ƙawar taki? Anti ta ce ita ta rako ni amma daga bakin gate ta tsaya. Ya ce a'a ki kira ta mu gaisa kuma su gaisa da abokina. Anti ta ce to, ta fita tafiyarta kawai abin kallo ce. Ido Dadi ya zuba mata. Alhaji Dan Asabe ya ce kai abokina gaskiya ka samu yar shila, dole ka rikice wallahi. Dadi ya murmushi ya ce kai me ya kai idonka kan matar aure? Ya faɗa yana murmushi. Alhaji Dan Asabe ya ce kai ai amaryar taka ce ta yi kyau dole a kalle ta. Suka yi dariya gaba ɗayansu. Anti suka fito da Mamar Rahama, ita kuma Mamar Rahama suka gaisa da Dadi. Ya ce ga abokina can ku gaisa, ya nuna mata motar ɗauko amarya. Abin ya bawa anti mamaki, ta ce a'a yaushe ya koma can kuma ba mai. Dadi ya ce ai waya yake yi. Mamar Rahama ta ƙarasa gurin Alhaji Dan Asabe suka gaisa. Za ta tafi ya ce a'a ba Zainab ya za ki tafi kuma ki bar ni kaɗai bayan abokin nawa yana tare da amaryarsa. Mamar Rahama ta ce kai Alhaji kana da abin dariya. Su ma nan hira suka yi sosai. Alhaji Dan Asabe dai ya kyasa Mamar Rahama sosai. Dadi ya ce to an Maryam za mu koma sai kun ƙaraso, ni fa da Halima da an bani amaryata ma kawai na yi gaba da ita. Anti murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Ya ce wai Maryam me sirrin wannan kyau da kika yi haka na yau ya fita daban? Anti ta murmushi kawai yau ba bakin magana. Can gida kuma gida ya cika makil da mutane, yan gulma ne ga su nan dai masu ƙirarrun duk dai ga su nan. Momi dai yan uwanta daga Libya suka zo mata da ƙannenta mata, sai kuma ƙanwar mamanta, sai matar yayanta. Suna nan ana ta hidima, kowa na jira a amarya. Ƙarfe 8 na dare motar amarya ya tsaya a cikin gidan. Yan kawo amarya mutum huɗu ne, sai kuma Maryam da Rahama ya zama su shida kenan. Sosai yan uwan Dadi suka zo suka tafi da amaryar zuwa part ɗinta. Matan mai gari uku sai Mamar Rahama suka riƙo anti gidan kai. Mamar Rahama ta jinjina wa kuɗin da aka kashe a sashin sosai. Sosai Rahama take ta ƙauyanci. Maryam kam duk da gidan ya mata kyau fiye da tunaninta, ga kuma wannan aljannar duniyar wai a ciki za su zauna ita da antinta. Bata nuna ba ko kaɗan. Maryam akwai kama aji da tsantsan so da taka tsantsan sosai, ta kama kanta gudun wulakanci. Tana sanye cikin doguwar riga mai tsada, ta yi rolling da mayafi, ga kuma gashinta da yayi mata kaman ta sa a cuci. Kai duk wacce ya kalli Maryam sai ya sake kallonta saboda halittar da Allah ya mata. Maryam ta haɗu iya haɗuwa. Can bedroom aka wuce da antinta kuma.
Ta samu waje a falon ta zauna tana game da wayar antinta. Ga wayar da ta dace da ita dan ba ƙaramin waya bace ba. Rahama ta ce, "Maryam, ki zo mu je ki sha kallon ɗakin ki, aljannar duniya, ba abin da babu a ciki." Maryam ta kira mai baki ta ce, "Dan Allah Rahama ki zauna, da alamun gidan nan akwai rainin hankali fa." Rahama ta ce, "Kanki ake jini kan sai na ba da ido na abinci." Rahama ta shiga abinta. Maryam tana cikin game ɗinta ta ji an ce, "Sannu fa." Maryam ta ɗago ido ta kalle su, da alamun sun girme ta ma. Suka ce, "Kina cikin 'yan kawo amaryar kenan?" Maryam ce, "'Yar amaryar ce ma." Nazifa da Afnan suka kalli juna. Afnan ta ce, "Yanzu kina nufin ke ce 'yar matar daɗin?" Maryam ta ce, "Kina mamaki ne?" Nazifa ta ce, "Ashe dai akwai aiki, to mu kuma mu ne 'ya'yan mai gidan." Maryam ta yi murmushi ta ce, "Ku ce da yayuna nake magana kenan." Afnan ta ce, "Su waye yayunki? Allah ya sauwaƙe, dan gin matsiyata an zo cin arziki." Maryam duk da zagin su ya bata haushi ya ci mata, yakan bai sa ta tanka musu ba. Ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirya," ta bar musu falon. Nazifa ta ce, "Shegiya, sai ka ce aljana an zo gidan daula ko? To wallahi ba za mu taɓa barin ki ki sake a gidan nan ba. Ai ko uwarta ma ba za ta sha ruwa ba bare ita." Suka yi tsaki suka yi waje abinsu. Washe gari ƙarfe 9 na rana yana kawo amarya suka tafi abinsu ciki. Oke, ƙarfe 9 na yi yan kawo amarya suka tafi abinsu, ciki har da Mamar Rahama da Rahama. Sosai Rahama da Maryam suka yi kukan rabuwa da juna, aka bar Maryam da anti. Ko ina kamshi yake a gidan ta ko ta ina. Maryam ta wuce ɗakinta kawai ta hau tunanin sabuwar rayuwar da za su fara a cikin gidan nan. Da dare ƙarfe 9 na dare Daɗi ya shigo falon, sai ya ga Mom da Ummi kowacce ta sha kwalliya. Amma fa na Mom ɗin Al'amin daban ne saboda ta haska falon sosai. Mom ta ce, "Sannu da dawowa." Ya ce, "Yawwa uwar gidar Su'ad." Mom ta yi murmushi dan ta san tsokanar ta zai yi. Ya kalli Hajiya Zabo ya ce, "Kaga amarya a gurin Su'ad." Ba magana ne kuma Hajiya Zabau? Ta yi kicin kicin da rai ta ce, "Amaryar ka na can tana jiran ka, ba dai ni ba." Daɗi ya ce, "Oh, haka ne, to yanzu dai ba wannan ba. Zan gabatar muku da ita ne kusan muku da ita kusanta ta san ku a matsayin ku na waɗanda suke sama da ita." Hajiya Zabo ta ce, Ba ma so kar ka kira ta ta ga kamar ta isa ne aka kira ta tana yar matsiyata." Daɗi ya watsa mata wani kallo kafin ya ɗauki waya ya kira anti. Ita har ma ta fara bacci. Ce Maryam ta yi maganar cikin bacci, ya ce, "Sorry na tashe ki, zo ki same ni a falo." Anti ta ce, "Kai Alhaji na, ina zan san inda falo yake?" Ya murmushi tare da faɗin, "O haka ne, bara na zo na taho da ke." Yana kashewar yayi part ɗin anti. Hajiya Zabo ta saka salati ta ce, "Na shiga uku, me zan gani ni Zabau?" Mom ɗin Al'amin ta yi banza da ita kaman bata ma ji ta ba, dan ita kam ta yi alƙawarin ba ruwanta da matan da daga Zabau har amaryar Daɗi shi kawai ta sani. Alhaji ya fara shigowa falon kafin suka yi wata zazzaƙar muryar ta yi sallama. Ai kuwa Hajiya Zabo ta kai kallon ta kan amaryar sai da gabanta ya faɗi ras. Yarinya ce ma ashe amarya har haba, ai dole yayi ta rawar kai mana. Kamar ita ta yi kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni Zabo na shiga uku. Ina tsakiyar waɗannan mata, daga uwar gidan har amaryar ba sauƙi, kowacce ta fi ni kyau. Sosai ba abin da zan nuna musu, sai dai wannan amaryar kam zan nuna mata wayewa, amma dai ai ba a haka aka so ba, shi namiji ma ina ruwansa da wani wayewa idan da ya ga wayewar ta ba ya ƙaro min kishiya da wannan tsaleliyar matar ba. Duk wannan tunani ne take yi a ranta, bata ma san da anti ta ƙaraso ba. Anti sanye cikin lafiyayyar kayanta ta ce, "Sannunku." Ba wanda ya amsa mata sai Daɗi. Anti ta nemi gefen one seater ta zauna abinta cikin sanyin jiki. Daɗi ya fara magana kamar haka ya ce, "To Maryam, ga 'yan uwanki kuma yayunki, ki ɗauke su kamar ciki ɗaya kuka fito." Ya nuna Hajiya Aisha ce, "Wannan ita ce uwar gidata, sarautar mata kenan. Tana mulkin ta yadda take so, idan ya ajiye ƙara bana iya tsallakewa." Ya faɗa yana murmushi. Hajiya Zabo ta wani haɗa rai. Sai kuma ya nuna Hajiya Zabo ya ce, "Wannan kuma amarya ta kenan wacce kike bi. Kina ganin ta nan ko Maryam? Ko to tana yarda take so da ni dan ta ga dama da ni, dan idan ta ga dama da ni tana ja min aji da yawa." Ya faɗa cikin sigar wasa. Murmushi kawai anti ta yi, ita kan mom gaba ɗayan su ba sa gabanta, mijinta kawai take sauraro. Ita dai anti ganin mom ɗin Al'amin sai ta ganta, masha Allah yayi halitta, don wannan mata akwai kyau kamar ita ta yi kanta. Nan Daɗi yayi ta mata bayanin komai da tsarin su yadda ya dace. Mom kuwa sosai ita ma anti ta yi mata kyau daga gani.
Kuma za ta yi hankali, sai dai ita duk wannan ba sa gabanta don matsalar ta kawai talauci. Momi ta tashi kuwa Daddy sallama Hajiya Zabau kuma ta ce, "Yanzu Alhaji ka rasa wacce za ka haɗa mu kishi da ita sai 'yar cikin wannan? Ai Al'amin ma ya girme ta nesa ba kusa ba. Daga nan wallahi dube ta fa." Daddy ya yi mata wani kallo ya ce, "Ke kika haife ta? Karewa ke kika haife ta?" Karewa fu ta wuce zuwa part ɗinta cike da haushin baƙar maganar da Daddy ya mata. Ta gwammace ma da bata amsa magana ba. Dama idan ka san na faɗa baka san amsar mayarwa ba. To masu saurare, Al'amin da Gashi kenan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking, sannan ku share. Mu haɗa page na gaba.